A yau, al'ummar Hausa Fulani da kininsu sun watsar da rukunan shari'a na Allah da Annabi a lokacin bukukuwan aurensu, a yayin da suka rungumi akasin haka. A cikin wannan jawabi, za ku ji rukunan auren da muka riƙa da kuma tasirinsu a kan 'ya'yan da muke haifa a yau tare da Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure. Daga harshen ilimi.
Dama abubuwa biyu ne muka ce suke haifar da yani waɗannan 'ya'ya da muke gani. Za ga yaro kangararre mutum ne ma ko shaiɗani. Haka ne, in ka dubi wani yaron sai ga mutum ne ko shaiɗan, mahaifansa ma ba mutanen cikin gari ba, wanda da za a ce ba a haife shi ba da ya fi wa al'umma daɗi irin yadda ya zama. To irin waɗannan 'ya'ya galibi na da alaƙa da wato tun daga munasaba ta fara neman aure ɗin. Kuma alhamdulillah a nan galibi duk bayanan da muka yi za a gane, saboda mun shaidi waɗancan al'amura da idonmu, don waɗanda dai wannan lamari ya girma a nan kaɗan ne. Kusan duk wani wanda yake shekarunsa ba su fi 40 ba a duniya a yanzu dai a ƙasashenmu, kusan ta 'yan boko taku victim ne na wannan matsalar da za mu faɗa. To, wato muna yin magana ne akan, za mu sake dawo da shi kan shari'a. Kusan Allah Ubangiji bai bar komai a sake haka ba. Dalilin da yasa ya saukar da littafi kenan ko? Kuma littattafan nan an saukar da shi kusan duk wani annabi ana aiko shi da littafi ya zamto shari'a ga al'ummar shi. To, aure rukuni ne wanda yake mai girma ƙwarai da gaske. Yanda a hadisi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce akan auri mace saboda nasabarta ko saboda kyanta ko saboda abin da ta mallaka. Amma ma'aiki ko saboda addininta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yana umartar mu da mai addini. To, abin da muke faɗa shine shi wannan rukunin da muka bari rukuni ne wanda yake tun daga neman aure ɗin aka shigar da abubuwan da kusan kashi fiye da 100 ma an wuce baki ɗaya, babu wanda shari'a ta san shi ballantana ta yadda da shi. Kuma shi ne ya zama shishshike na aure fiye da wanda Allah da annabinsa ya koyar. Dukkaninmu nan ko mun san shi, sai dai wataƙila mu ɗauka ba lallai ne ya zamto yana da tasiri cikin ‘'ya'yayen da muke haifa ko yana da tasiri cikin matekun da muke aura ba. Amma muna tane da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, shi Allah Ubangiji tsarkakakke ne ko baya karɓar wani abu kuma sai tsarkakakke. Sannan Ubangiji ya mana gargaɗi, duk wanda ya aikata aiki komai ƙanƙantarsa na alhairi daidai ƙwayar zarra zai gani. Za mu tuna ko? Duk wanda ya aikata mummunan aiki daidai da ƙwayar zarra zai ga sakamakon shi. To bisa wannan ne muka ɗora, za mu iya tuna rukunan aure daga shekaru 60 zuwa baya-bayan nan, inda za mu tara su za mu ga baki ɗayansu idan na ce shari'a ba ta san su ba, babu wanda zai yi musu. Misali za mu fara. Yanzu idan muka yi maganar lefe, rukuni ne na aure mu dai a ƙasarmu ta Hausa. Lefe, cewa mai neman aure zai yi lefe, ina zaton rukuni ne na aure. To amma shari'ar musulunci ta san shi? Ma'ana ta yi umarni in za ka yi aure ka yi lefe? Allah bai san wannan ba dan bai ce a yi ba. Manzansa bai san wannan ba dan bai ce a yi ba. Amma mun yadda ko ba mu yadda ba, wannan rukuni ne na aure mai girman gaske wanda da shi da dalilinsa za a iya rasa aure, dalilinsa kuma aure zai iya samuwa. Ina zaton haka. Mun san gaisuwar iyaye ko rukuni ne na aure, cewa dole ne mutum sai ya je ya gaisuwar iyaye. Wannan fa ba ma so in mun gama ɗin mu dawo mu yi bayanin yadda kowannensu ya samu tushe. Amma dai mun yarda.
Ko ba mu yadda ba, waɗannan abubuwa sun zo sun maye wanda Allah da annabinsa suka sani kuma suka faɗa. Waɗannan ɗin sun zo sun maye, ba a tuna na wanda Allah da annabin ya faɗa, waɗannan a kansu ake. Ɗaya kenan. Za mu tuna zaman ajo, ko ba mu san zaman ajo ba? Rukuni ne na aure wanda yake wajibi kafin Allah ya kawo ƙarshen da zato yanzu ba a yin shi. Amma zaman ajo, in mun tuna shekaru 40, rukuni ne wajibi na aure wanda in ba a yi shi ba aure zai iya rushewa. Za mu tuna wannan. Abin da yake faruwa kuma a zaman ajin nan, mun sani cewa ranar Juma'a ne za a fara da ɗaurin aure ne. Ranar Alhamis galibi daga shekaru 60 zuwa baya-bayan nan, kafin auren Asabar da na Lahadi ya zo ya maye, duk ɗaura auren da ake yi ya tsaya ranar Alhamis ake yin shi, kuma da safe. Mace bazawara ita ce ake ɗaurin aurenta da daddare. Ban sani ba ko za mu iya tuna wannan. Duk bazawara da daddare ake ɗaurin aurenta. Budurwa da saurayi kuma ana ɗaura aurensu ne ranar Alhamis da safe. To mu ɗauki lamarin daga ɗaurin aure. Mun san maganar maroƙi ko? Maroƙi rukuni ne na aure a ƙasar Hausa. Ya aka ya zama rukuni? Misali, a ce Malam Yakubu akwai aure a gidan shi, Barista Bukar akwai aure a gidan shi, maroƙi a cikin garin nan shahararre ko guda ɗaya ne, kuma dole za ka gayyace shi, shi ma barista zai gayyace shi. Dalili, saboda irin ku malamai kuna zaure, ku ne kuke cewa wane ya ba da sadaki lakadan naira dubu kaza. A cikin ku ku manya kuke faɗa. Shi wannan me sunan shi, maroƙi, shi ne yake bakin ƙofa, kunnensa ɗaya yana sauraron wannan. In kun faɗa sai ya gaya wa duniya cewa wane ya ba da sadakin naira dubu kaza lakadan. Za mu iya tuna wannan ko? To wannan maroƙi rukuni ne na aure, saboda in ya tafi aurenka, kafin ya zo na barista sai an jira shi ya gama da kai ya yi sauri ya zo. Kaga ya zama rukuni na aure wanda aka wajabtar da shi a shekarun da suka gabata. Sannan wajibi ne a wannan lokaci a ɗauki goro da alewa, shi wannan maroƙi da sauran masu taimaka masa za a zuba a faranti. Allah ya sa kuna tuna wannan ya faru. A dinga rarrabawa. Har shi akwai wata al'ada ta waɗannan maroƙa, lokacin da ake raba goro da alewa, in ya zo kan maroƙi zai ce goro ya kai. Ban sani ba ko za ku tuna wannan. Ma'ana daga kansa in dai ya samu, to kowa ma ya rasa, zai ce goro ya kai, ma'ana ya je ko'ina. Wannan rukuni ne na aure a wannan lokaci. Maroƙi rukuni ne na aure. To a wannan rana Alhamis in aka gama ɗaurin aure, rukuni na biyu da yake biyo baya shine za a zo a ɗaure 'yar yawo. 'Yar yawo, za a zo a ɗaura 'yar yawo. Ban sani ba ko an tuna 'yar yawo, wanda za a iya kiran shi extension waya yanzu, wanda yake da ƙwaya-ƙwayai. Unguwa za a yi aure, za ka gane daga wannan 'yar yawon ake gane yau akwai aure a wuri kaza. To za mu zo mu yi magana akan 'yar yawo, kuma menene dalilin sa 'yar yawo. In lokaci ya ba mu za mu yi bayani. Sannan za a zo da canja. Lokacin canja ake zuwa da ita, mai faifan waƙa nan wadda take cancanzawa, gramophone ɗin nan, da shi ake zuwa. Duk kusan auren da aka yi sai an yi wannan cashewa ɗin. 'Yar yawon nan hayanta ake yi. Gramophone ɗin nan hayansa ake yi, wanda zai kula da shi biyansa ake yi. Sannan kiɗa ake sawa ba karatu ba, yaran unguwa da samari za a haɗu a yi ta rawa. Wannan rukuni ne na aure, amma in mun duba Allah bai san shi ba dan bai ce a yi shi ba. Ma'aikinsa bai san shi ba dan bai ce a yi shi ba, amma rukuni ne wajibi na aure. Da daddare wannan 'yar yawon da ake sawa, ko da daddare tukuna bayan an gama sallar isha za a je a yi kamun ango. Mun tuna wannan ko? Kamun ango rukuni ne na aure a ƙasar mu nan, amma in mun tuna Allah bai san shi ba.
dan bai ce a yi shi ba. Manzon Allah bai san shi ba dan bai ce a yi shi ba, amma rukuni ne wajibi na aure. Kamun angon nan la'alla kun san yadda ake yin shi. Daga cikin misali a ce nan gidan menene 99 ne ko menene 90 ne ko menene kwana 90, sai a da tafi nan wancan hotel ɗin da na sauka. Eh, sai angwaye kamar misali nan ne inda za a cashe a bikin ango da abokansa da aminansa shine za su tafi can da daddare cikin duhu. Kun tuna wannan ko? Cikin duhu za a tsaya a sijeru. Ya ake kamun angon? Ɓangaren amarya su ne za su zo da wannan maroƙi da tocilan a hannunsa. Shi ne zai dinga bi yana haska fusakun wanda suke tsaye. In ya zo kan angon sai ya ce gashi nan, to shi kenan. An yi igniting na aure. Daga wannan lokaci sha'anin aure zai fara wannan kamun ango. Za a yi ihu, mata za su yi ihu, maza za su yi ihu. Daga nan za a rako angon a taho wurin da aka sa wannan 'yar yawo. Wannan rukuni ne na aure a ƙasar Hausa. Allah bai san shi ba, manzonsa bai sani ba, dan ba su ce a yi shi ba, amma wajibi ne a ƙasar Hausa. To na 'yar yawo mun ce za mu yi bayani menene matsayinta. Shine duk inda ake yin aure a ƙasar Hausa a wannan lokaci, wannan 'yar yawo za a zo ne tsibi-tsibi, karta. Karta ake zuwa a yi. Waɗanda suka bunƙasa ma a wuri ɗaya da caca na kuɗi ake yi. Mun san karta ai. Waɗanda kuma suke da ƙarfi ma har competition ake ko me ake kiran shi, ma'ana wasu gwanaye waɗanda suka ƙware a karta ɗin, za a ce wane, mu dai a Kano akwai Ali Sifa, akwai Alhaji Ambar ɗan unguwanmu wanda shine ya shahara ya fi kowa iya karta ake cewa a Kano ɗin. Akwai su Baba Dala, akwai su Alhaji wane ne, ga su nan dai. Waɗannan su ne shahararru, su ne za a sa kofi su yi competition. Wane haɗu da wane yau ya fitar da shi, wane haɗu da wane, har a kai final a ci kofi. Wannan rukuni ne na aure da banda waɗanda suke karta ɗin tsibi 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 tsibi. Wanda suke kartan nan suke caca kuma can wuri ɗaya fa ana sa canja, ana cashe rawa, ana kiɗa. Yadda muke gudanar da aure kenan shekarun da suka gabata. Waɗannan rukunai ne na aure. Wannan ana yin shi ranar Alhamis. Duk wannan bayanin da nake yi daga safiya zuwa daren Alhamis ake yi. In gari ya waye ran Juma'a ba a komai sai kiɗa throughout. In an tafi sallar Juma'a, in an dawo ba a sa kiɗa sai zaman ajo, shine wanda nake faɗa ɗin. Ran Juma'a ake yin zaman ajo. Za a jera kujeru ne, ango da abokansa za su zauna. Ɓangarensa iyayensa da aminansa za su tattara kuɗi. Ɓangaren amarya su ma za su tattara kuɗi. Ana competition ne. Iyayen ango ba sa fara sanar da nasu cewa sun zura ₦80 a aljihun ango, ba za su faɗa ba sai sun tura spy ya je ya ji ɓangaren amarya nawa suka tara. Mun gane? Idan su sun tara 10,000, ba za su sanar ba sai sun tabbatar da cewa ɓangaren amarya 9,000 ko 8,000 ya sa, saboda ba dama ba za su yarda ɓangaren amarya ya fi su sa wani abu. Haka ake yi. Saboda haka wannan maroƙi zai yi shela, ɓangaren ango sun ba da naira dubu kaza, sai a yi ihu, sai a je a sa ɓangaren amarya a yi. Sannan abokai wanda suke da ɗan hali su ma za su ba da nasu gudunmawa. To galibi ran Juma'an nan masu ƙarfi waɗanda suke da gata sosai ana gayyato manya-manyan mawaƙa. In gidan sarakuna ne su Shata, su Ɗan Ƙwairo, a wannan ranar Juma'a ake zuwa a yi. Su ɗan maraya ƙasa-ƙasa wanda bai da gata zai tara kuɗi zai kai. To a gurguje dai idan muka duba wannan dukkanin abubuwan nan fa da na yi bayani su ne rukunan aure. Ban yi magana a ɓangaren mace ba. Ita ma ana menene, ɗaura lalle ne ko yawwa, akwai sa lalle da ake mata, akwai wankan amarya, tsirara ake tuɓe ta a mata wanka a gaban mutane, menene a sa a yarfa mata ruwa a ce yarfe yarfe, a yi ihu, haka ake yi. Mun gane ko? Sannan ana kamun amaryar, ana tafiya ana ihu, duka wannan rukunai ne na aure. Duk bayanin nan da muke in mun tuna fa babu ɗaya wanda Allah ya ce.
Babu ɗaya wanda manzansa ya ce a yi. To mu bar wannan sai ranar Asabar, shi ne ranar da ake gama. Shi ko menene ake yi? Shine tasani. A'a, an yi tasanin nan da safe. Da kekuna ne za a hau, ango da abokansa za su bi gidajen 'yan uwansa maza, daga gidan wance sai gidan wance sai gidan wance. Galibi akan tafi da yaro a gaba, shine ya san gidajen zai nuna. Har aka zo martabar da ake yi da babur. Ina zato haka ake yi. In an dawo a unguwar daman za a cika ana jira, saboda in an dawo ana wili. Da babur ne, da babur ya zo ne ake kwabo, amma da wili ake zuwa. Za a taho da gudu da keke, wannan ya kwaɓe, wannan ma ya taho, ai ana cika ana jiran angwaye su dawo. Babur ya zo ake yin kwabo. Waɗannan mun duba dukkaninsu Allah bai san su ba, annabinsa bai san su ba. To da daddare shine ran Asabar, ranar ƙarshe, siyan baki. Ina zato ba wanda da ƙirƙira. Duka haka ya faru ko? Mun san cewa kuma rukunai ne na aure. Sai siyan baki. Siyan bakin nan, shi ango bai da ikon ya je ya shiga gidan matarsa ya ce ya zo su ci gaba da magana, sai an siyi bakinta. Da abokai za a shiga amintattu. Ina zato ana siyo tsire ko a siyo kaza. Za a raka shi. To sannan ne za a sai mata bakinsa, za a sai masa bakinta ta yi magana. To da ta yi magana sai a fita a ba su, shi kenan. To abin da nake faɗa a nan, mu muna da audacity da muka ƙirƙiri waɗannan duk waɗannan, inda Ubangiji zai sa muna da lokaci, kowanne ɗaya zan gaya muku yadda aka ƙirƙire shi. Kuma duk waɗannan da na ƙirƙiri nake faɗan nan, babu wanda ƙwaya ɗaya wanda ba mace ce ta ƙirƙire shi ba. Mun tsallake abubuwa guda biyu, na bar su saboda rashin muhimmancinsu. Duk waɗannan abubuwan mata ne suka ƙirƙire su, suka zo suka yi superseding na abin da Allah da annabinsa ya ce a yi a aure. Yanzu a cikin bayanin nan kaf da muka yi, mu tuna ɗaya wanda Allah ne ya ce a yi shi. Mu tuna ɗaya wanda haka annabi ya aurensa. Mu tuna ɗaya wanda haka salihai suka yi. Kaga babu, namu ne muke yin sa. Baki ɗaya ya mamaye, ka kasa tuna ƙwaya ɗaya tun daga ɗaurin aure. Abu ɗaya ne na Allah. Ga sadaki, ga shaidun wali mai ba, ga waliyin mai bayarwa, ga wali mai karɓa, ga shaidu, shi kaɗai ne. Shi kansa wannan bambamin tara jama'ar baya daga cikin rukunin aure. To amma an so haka, shi wannan za a iya cewa yana da kyau. To abin da nake faɗa a gurguje, wannan shi ne rukuni, waɗannan su ne rukunai kamar 10 da muka yi bayani wanda baki ɗaya musulunci bai san su ba. To abin da Ubangiji ya faɗa shi ne wanda ya aikata aiki kyakkyawa daidai da ƙwayar zarra zai gani. Wanda ya aikata aiki mummuna daidai da ƙwayar zarra zai gani. Yanzu muna tunanin zai shiga cikin wannan lamari da muke yi ko ba zai iya shiga ba, kawai Allah zai bar shi haka. Dan ya sharɗanta mana ga yanda ya za a yi aure. Annabinsa ya yi aure ya aurar. Wanda suke tattare da shi sun yi aure sun aurar. Ga yanda ake yin auren. Mu yadda muka zo haka muke yin namu yadda muka so. To, yanzu muna ganin za mu iya samun sakamako daga Ubangiji ko a'a kawai mun ci bulis? Ko a'a wanda ya kiyaye auren tun daga neman auren har tarewarta irin yadda manzon Allah ya yi, da wanda ya yi irin wannan, muna ganin sakamako ɗaya za su samu? Wannan shi ne ɓangaren da muka fara tattaunawa game da aure. To, me nake faɗa? Shi ne abubuwan da muke gani na ‘ya'yayen da muke haifa, product ne na waɗannan abubuwan da muka yi a aurenmu. To abin da ya fi haɗari shi ne, yanzu mun ga waɗannan abubuwa dai mun tabbatar wasunsu sun tafi ba su, saboda daman ba gaskiya ba ne. Wasunsu fa ba wai sun tafi ba ne, talauci ne ya tafi da su, dole ce ta tafi da su. To abin da yake da ban tsoro shi ne, mun yadda? Ba mu yadda ba. Mafi yawan ‘ya'yan da muke haifa product na wannan ne, kuma babu yadda za a yi su fito lafiya kamar yadda aka yi aure yadda Allah da annabinsa ya ce. To abin da yake da haɗari, Ya fi wannan haɗari shine ya buɗe hanyar yadda yanzu ake yin auren. Mun gane? A garin kunnan na Maiduguri an fara yin aure da ranar auren ake zuwa. Akwai, ina zaton ma a cikin abun da muke tuna mun tsallake guda ɗaya, akwai fati da ake yi ranar Asabar ɗin ko? Akwai fati da ake zuwa da yamma a tafi wani can wani hotel ko wani, yawwa, a je da nama da shinkafa a yi. To wannan picnic ɗin yanzu abin da ya juya shi ne a Maiduguri nan an kai wurin shekara 2 ana yin shi. Irin yadda ake yi kuma a Turai ɗin ma ƙasashe biyu ne kawai suke yin shi. Inda za a hura wuta tana ci ɗin nan. A haɗu ana ciye-ciye, ana jefa wani abu a cikin wuta ranar aure. Na? Yes. Za a hura wuta tana ci bal-bal-bal, ana jefa wani abu a ranar aure. Yanzu mun san dai abubuwan da ke gudana a aure ne. To, yanzu duka, yanzu idan waɗannan abubuwa da muke gani sakamakon abubuwan da muka yi a auratayyanmu ne suka biyo mu, to waɗannan da suke faruwa yau fa su ne za su faru gobe. Products da muke da su yanzu sakamakon irin waɗannan abubuwa da muka shigar a cikin auratayyanmu ne. Wannan lamarin kuma mun dube shi ba lamari ne wanda yake na wasa ba. Yadda mutane suka shirya wa kansu shari'a kuma haka suke binta, abin da Allah ya shimfiɗa aka kau da shi, kar mu ba, wato muna ɗauka ba abu ne wanda yake na wasa ba. Irin consequences, sakamakon da muke samu, wataƙila mafi yawan ba mu da idon da muke duban lamuran ta wannan ɗin. Kuma in aka duba, wataƙila abubuwan faɗi suke daɗa yi. Yawwa, abubuwan faɗi suke daɗa yi. To, game da aure dai a gurguje, wannan zan faɗi. Abun nan da muke faɗa, babu wani abu ƙwaya ɗaya, aya Alƙur'ani ne na karanta, kuma ba wanda yake musun aya Alƙur'ani ne. Duk wanda ya aikata alkhairi daidai da ƙwayar zarra, Allah ya ce zai nuna masa. Duk wanda ya aikata sharri daidai da ƙwayar zarra sai ya gani. Yanzu mun yi lissafin rukunan aure kamar guda 10, babu ɗaya wanda Allah ko annabinsa suka ce. To idan wannan aya abin da take faɗa haka yake, mu ba ma shakkar Allah ne ya faɗi wannan, wanda duk zai masa. In ka duba yaran da aka haife su ta hanyar wannan auren, baka buƙatar kai tambaya, su ne waɗanda wataƙila kake ganin nan yau. Duk ɗan shekara 40 fa ya shiga cikin wannan. Saboda wannan abubuwa ya kai shekara 60 ana yin shi. Mun gane ko? Kuma wannan fa ba mu fa taɓa gidan sarakuna ba, wanda abin ya fi haka faɗi fa. Mun gane ko?